Cibiyar Engausa Global Tech Hub cibiyar horar da sana'o'in zamani ce da kirkire-kirkire da ke koyar da matasa manya da yara da kuma mata da maza fasahohi na zamani da dama da yarensu na farko, wato harshen uwa. Sabida mun yi imani da cewa harshen uwa yana haɓaka fahimta, shi yasa muke yin amfani da harshen Hausa da Turanci wajen koyarwa a azuzuwanmu.
A watan Agusta na shekara ta 2019, Engausa Global Tech Hub ta zama halattacciyar cibiyar horar da sana'o'i, inda ta yaye ɗalibanta na farko a wannan shekarar. Kafin nan ma, Engausa Global Tech Hub ta koyar da mutane fasahohi masu amfani irin wanda kamfanin Chosen One Global Technologies ke gudanar da ayyukansa. Chosen One Global Technologies shine kamfanin da ya ƙinƙishi Engausa Global Tech Hub.
Cibiyar Engausa Global Tech Hub ta yaye ɗalibai guda 313 a watan Nuwamba ta shekara ta 2020. A watan ne Ingausa ta samu tagomashi daga hukumar bunƙasa fasahar sadarwa ta zamani, wato NITDA, inda Ingausa ta canza babban ofishinta zuwa cikin cibiyar ƙyanƙyasar masu fasahar kirkire-kirkire, wato Technology Incubation Center da ke Farm Center a nan Kano.
Cikin katarin da Ingausa ta yi na haɓakar ayyukanta, adadin ɗaliban da take ɗauka ya ruɓanya sau aƙalla biyar kuma suna ci gaba da ƙaruwa. A wannan tafiyar Ingausa ta samu tallafin karatu na ɗaruruwan ɗalibai daga masu kishin al'umma da ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun jama'a.
Cibiyar Engausa Global Tech Hub tana da shirye-shirye a ɓangarori daban-daban da suka haɗar da Digital Building Installation Skills, a inda muke koyar da kwasa-kwasai kamar yadda ake haɗa CCTV, yadda ake sadar da na'urori wato computer networking, yadda ake amfani da system ɗin intercom, yadda ake saka solar, yadda ake saka shingen tsaro wato electrical fence, yadda ake saka na'urar da ke sarrafa damar shiga wurare wato access control.
Sai kuma muna da ɓangaren Engausa Digital Literacy Skill Up. A wannan ɓangaren muna koyar da kwasa-kwasai kamar irin su video editing, graphic designs, digital marketing, web design and mobile app development, social media literacy da kuma blogging. Sai kuma muna da Engausa Smartphone Repairs. A wannan ɓangaren muna koyar da yadda ake gyaran waya, wato both hardware da software, wa kowane kalar waya, wato Android, keypad ko kuma iPhone.
Sai kuma muna da Engausa Catch Them Young, a inda ake koyar wa yara fasahohin nan idan sun tafi hutun makaranta. Amma menene manufar cibiyar Engausa Global Tech Hub?
Cibiyar Engausa Global Tech Hub ta yi nisa wajen gano yara da matasa masu baiwar fasaha domin ta raini baiwarsu, su iya haɗa abubuwan da zai taimaka musu da ci gaban al'umma a zamanance. Muna kiran wannan ɓangaren ta Ingausa, Engausa Fabrication Lab. A wannan ɓangaren ana ba wa matasa masu sha'awar fasaha ta ƙere-ƙere daman ƙera duk abin da suke so. Ingausa ta ɗauki nauyin duk abin da suke buƙata wajen ƙere-ƙeren nan. Ga wasu daga cikin abubuwan da aka ƙera a cikin Engausa Fabrication Lab. Smart Sliding Door. Wannan ƙofa ce da ke buɗe wa mutane in sun zo shiga ko fice a wurare. Wannan ƙofan tana da sensor da yake iya gaya mata cewa in mutum ya zo gaban shi ta buɗe mutum ya shiga kuma ta rufe, ko kuma in mutum zai fita in ya zo kusa da ƙofan shi ma zai buɗe mai ya fita kuma ya rufe. Mu ma mun fara yin home automation kamar na smart sliding door ɗin da na nuna muku, kuma ga na lights na gidaje. Wayannan lights ɗin suna buɗewa ne based on voice command ko kuma instruction ɗin da ake ba su ta application na waya.
To yanzu dai mun yi amfani da network switch na cikin voice command kenan, shine like Google Assistant. To yanzu dai mun shigo cikin app ɗin, yanda akwai gashi nan wani wasu button guda uku na iya kwayakwayan namu, akwai blue, akwai green, akwai kuma white. Yanzu bari mu kashe wannan blue ɗin mu gani. Gashi mun kashe blue ta cikin app ɗin kenan. Bari mu kashe shi ma green ɗin, shi ma green ɗin mun kashe shi. Kuma yanzu za mu iya kunna shi green ɗin, kuma mu kunna white shi ma. Gashi nan za mu kunna white ɗin shi ma. Shi ma sai mu kunna blue ma yanzu shi ma. Bari mu kunna mai da green ɗin mu. Sai kuma mutum yana so ya kunna su gabaki ɗaya a lokaci ɗaya, shine akwai on, akwai all on, akwai kuma all off. Mun bari mu all off ɗin su, duk za su mutu. Sai kuma mu zo mu all on ɗin su duka, duk za su kawo. Kuma akwai timer ɗin da kake so kamar 12n dare tana yi, ƙwayaƙwayan gidanka su kashe da kansu, to sai ka saita shi a cikin akwai shudo inda za ka shiga ciki. Shi ne device ɗin.
Sai kuma muna da torchlights da aka ƙirƙira a nan Ingausa from scratch, wa'inda ake iya jona musu caji su cika kuma suna da haske sosai.
So wannan babbar tana da solar panel a jikinta wanda zai ringa bata damar caji a cikin rana. Sannan idan ka
Ina solar panel ɗin kenan?
Ga solar panel.
Okay.
So in ka danna nan zai kawo.
Don kana so ka ga status ɗin cajin batirinka, za ka danna wannan button ɗin a ƙasa. Zai nuna wa idan full yake, zai nuna ma nan wurin. In kuma low yake, ja ne zai kawo a nan wurin. So haka ma idan panel ɗinka yana caji, idan fitilar tana caji da panel.
In battery yana caji kenan.
Yawwa, in batiri yana caji. Wannan LED zai kawo in ka sa.
Iya wannan hasken fitilar ne ma ya sa batirin ya fara caji kenan.
Yes, hasken wannan ɗin. So sannan again za ka iya caza ta da cajar ka ta waya. Kai plugging haka. So ga shi ta hau caji.
Good.
So wannan bar abin da take kenan. Wannan shi ne function. Sai wannan tana awa 14.
Idan ta yi full charge kenan. To ta yaya za a gano ta yi full charge?
Yes, yadda za a gano ta yi full charge, idan ta yi caji na minti haka 30, sai ka zo ka danna wannan button ɗin. In ka danna, za a ga blue LED ɗin nan, green LED ɗin nan ya kawo. In dai shi ya kawo normal ya nuna.
In ya zama ya nuna green.
Yawwa, to ta cika.
Full charge.
Yes.
In ya nuna wace kala kuma?
Red ana.
Na'am.
So bata cika ba, sai ka bata caji. Amma zai iya nuna maka green ya kawo, red ya kawo, so kamar 50% kenan. To dole
To idan kuma ta gama caji, ba za ta overcharging ban aka barta ta daɗe tana caji?
So ai ita cajin ta baya wuce minti 30. Da ta yi minti 30 a caji, ka cire ta
Cajin zai katse automatically.
Da kanshi.
Na'am, ba ta ci gaba da caji ba in dai ta wuce minti 30 tana caji.
Yes.
Ok, dama a haka aka yi designing ɗinta. Ok. To sai akwai wata kuma daban?
Yes. Sai wannan ita kuma karamar wacce.
To ita wannan komai a nan Ingausa Fab Lab kuka kera?
Yes, komai ana.
Komai da komai?
Duka.
Har casing ɗin?
Har casing ɗin, body ɗin da sauransu, da circuit da komai. So ita kuma wannan, ita ma dai in ka kunna za ta kawo. Sannan ita ba ta da solar panel, ƙaramar waccan ce. In ka sa caji, ita ma caji zai nuna ya hau. Gashi nan.
Na'am.
To shine dai wannan ita
Ita wannan ba ta da solar panel kenan.
Ba solar panel saboda.
To me bambanci ta da ita kuma ɗayar? Ga wata can wacce baka yi magana ta ba.
So wannan ne ba su da bambanci, iri ɗaya ne.
To masha Allah. Well done.
Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai,
Hadafin Ingausa ya zamanto an farkar da mutane daga bacci, musamman matasa, ya zamanto an farkar da su daga bacci, sun tabbatar da cewa ga hanyar da ya kamata su ɗauka a cikin wannan karni na 21, irin abubuwan da ya kamata su fi mai da kai wanda za su sa su tsaya da kafarsu, su dogara da kansu, kuma su daina zargin ko gwamnati ce take ba su aiki, ko su daina zargin ko yayinsu ne ko iyayensu ko wasu masu kuɗinsu na gari ko attajiransu su ne suka hana su aikin yi. Duk matashin da ya zamanto a gyara tunaninsa, ya gano cewa in ba shi da aikin yi matsalarsa ce, laifinsa ne ba, yake dora mutane laifi, to ba zai taba tsayawa ya dogara da kanshi ba. Zai zamanto kamar wani yaro ne wanda ba a yaye shi ba har girmansa, har ma tsufansa, inda bai canza wannan tunanin ba. To shi yasa muka sawa wannan Ingausa moton cewa "Breaking Barriers and Bridging Gaps", wato shingayen da suke hana matasa su tsaya da kafar su, a karya wannan shingayen. Kuma duk wani gurbi wanda yake wagegen gurbi wanda ya hana matasan mu su samu aikin yi ko su koyi sana'ar yi, shi kuma wannan gurbin a cike shi. Saboda kamar yadda duk masana suka tabbatar, muna da wani wagegen gibi na kwarewa ta sana'ar hannu wanda muka kasa cike shi, musamman mu a nan ɓangaren arewacin Najeriya.